Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 25. A firgice ya ce, "Yallaɓai, zan faɗi gaskiyar abin da ya faru. A lokacin da mahaifinta ya yi tafiyarsa da iyalansa aka bar min ita, daga ni sai ita, sai na ƙara aure. To muna zaman mu lafiya da matata ta yanzu, sai kawai ita ɗin cikinta ya tsufa. Dama ta jima da ƙaurace min. Kai ka san ciwon ƙauracewa miji ai ko tun da kai kana da aure. To duk sai ni ma na yi watsi da ita duk da ina da wata matar. Yallaɓai, har ga Allah ina son Hassana. Kawai abin da ta min ne yake min ciwo. Wai Hassana da ciki na taddo ta da kwarto." Idanunsa ya rumtse saboda jin ɗacin maganar da girmansa a kunnensa. Bai waiga wajen da Nuriya take ba don ya tabbata ita ta fi shi jin ɗacin hakan. Duk da ya kula kamar ta riga ta shanye ɗacin maganganun mahaifin nata a zuciyarta. Lawali ya ɗora da faɗin, a ranar ne raina ya ƙiya na maido ta ɗakin mai gadi da zama. A can ne ta haihu, matata ce da kanta ta saka faɗa mata cewa ‘yar ba tawa ba ce ba, kuma ni ma na gani, ni kuma tun daga wannan lokacin sai na janye hannuna akan komai nata, na zuba mata ido na barta da duniya. Ni kaina ban san inda ta nufa ba, na dai kori ita mai mata aikin da jaririyar tunda ita ta ɗaura mata. Daga nan ni kuma na goge babinta a rayuwata, na manta da lamarinta tunda ita ɗin ‘yar cin amana ce. Shirin da ya yi wanzu a ɗan lokaci ya saka Lawali ɗagowa ya sauke idanuwansa cikin na Kangiwa. Da sauri ya sadda kansa hankali a tashe. Kangiwa kuwa da ɗagowar tasa ya idasa tabbatar da zargin da yake wa zuciyarsa cewa ta yiwu yana ɗan ɗaga kwalba. A hankali ya ce, "Kana dai so ka ce min idan ma ta rasu kai baka binne ta da hannunka ba?" Da sauri ya girgiza kansa yana furta, "Kai ina ina a'a ban yi haka ba wallahi." Kangiwa ya sake cewa, A zamanin da ka cire ta a duniyarka, kai da waye a gidan naka a yanzun fa?" Lawali ya ce, "A lokacin ni da matata ne da ita, da mai gadi da mai aikin ta ne. Yanzu kuwa matata ta haifi 'ya'ya biyu sai ni sai mai gadin domin ɗan uwan matata ne." Kangiwa ya ce, "Oh, mu je." Kallonsa ya da sauri cikinsa na sake juyawa ya ce, "Mu je? Ina za mu je?" Kangiwa ya kalle shi da kyau kafin ya ɗan sassafo zamansa ya ce, "Tafiya za mu yi mana, ko a nan za ka zauna ne?" Lawali ya ringa gaɗa kai sai kuma ya girgiza da sauri yana cewa, "To ai ni ɗin zan je da kaina. Mu je ɗin ne ban gane ba, don Allah kar ka tafi da ni. Kar ka je ka saka a min dukan mutuwa, ka ga fa ni mahaifin matarka ne." Kangiwa ya kalle shi da kyau, ya juya wajen Nuriya ya ga su take kallo. A hankali ya ce, "Yanzu fa ka gama cewa ba kai ka haife ta ba kuma." A birkice ya ce, "Wallahi a da na zata haka ne, amma a yanzu da ta wanku sai na ga komai nawa ne ta yi yarinyar nan rankakakaf. Yarinyar nan ‘yata ce gaba ɗaya wallahi." Kangiwa ya gaɗa kansa ya ce, "Haka ne akwai kama, amma tashi za ka yi mu je gidanka mu tambaya inda mamanta ta tafi. Kaga ba zan iya kuma ganin ta a haka ba, sai mu dawo ko?" Lawali ya wani irin tsomomo da shi na lokaci mai tsayin gaske, aƙalla minti 1 da sakanni, yana tunanin kafin ya miƙe jiki a ba ƙarfi. Ya juya hanyar fita yana waiga Nuriya da ta saka kanta ta tura waje ɗaya ido gaba ɗaya hankalinta tamkar ba a jikinta yake ba. Sai da ya fice kwata-kwata sannan Kangiwa ya miƙe shi ma hankalinsa a kwance. Da farko har ya taɓa bakinsa zai wuce sai kuma ya juyo a hankali ya zuba mata ido. Ganin kamar kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta ya saka shi dawowa ya yi tsaye a kanta. Ya ɗan jima haka amma bata motsa ba, hakan ya saka shi a hankali ya rage tsayinsa. Yana kallon ta ya gyaran murya. Shiru da gaske ta afka a tunanin mai zafin gaske, mai zurfin gaske. Don haka ya girgiza kansa ya ce, "So kike ki kamu da wata cuta yarinya ƙarama da ke?" A zabure ta ɗago ta zuba mishi ido, sai kuma ta buɗe bakinta a sanyaye ta ce, "Kana tunanin gaskiya ya faɗa? Ni fa ce min yayi ta mutu, haka ma 'yan unguwa haka suke faɗa min cewa ta rasu." Kangiwa ya kawar da idanuwansa a cikin nata ya furta, "Idan ma menene idan na fita da shi daga gabanki, yanzu zai faɗi ainihin gaskiyar." Shiru ya biyo baya ya saka tsare ta da ido ya ce, "Hai, me kika aikata ɗazu da kika faɗo a jikina?"
Yanzu saura ƙiris ta hantsile ta a irin tsugun nan da ya yi, da kanta da komai nata suka shiga tariyo mata abin da ta aikata. Ita ta haɗa jikinta da nasa? A kaushashe ya ce, ban son wani shirme ne haka ba, amma ki ɗauke shi shirman, kuma bana son shirme. Kar ki kuma maimaitawa, kin fahimta? Da sauri take gaɗa kanta, ta raka shi da ido har ya ɓace wa ganinta. Wannan karan murmushin Hajiya a bayyane yake, ta juya ta baya ta faɗi maganar da ta saka Abba a cikin tunanin maganarta. A lokacin da ta furta, yawancin kunnar hannu na samuwa ne daga Ubangiji mai shi. Bangon nan ya riga ya tsaya, ƙadangare kuwa dole ya samu wajen shiga. A lokacin da Kangiwa ya fito ya gama tattara hannun rigar da ke jikinsa har can saman damtsensa. Lawal na tsaye bai ankara ba ya ji an masa wata irin damƙa mai zafin gaske an fisge shi. Tafiya yake yi da shi, wacce shi tafiya yake yi shi kuma gudu yake Lawalin. Yana tafiyan nan ya ce, ai ido ake gudu. Na kau da ido zan gwada sa'ata da tsagera ko wane ne. Da ƙarfi ya kuma faɗin, Hamza, Hamza. Hamza da ke can gefe ya taho da wani irin sauri yana amsawa. Kangiwa ya ce, janyo min Apache ɗin can, ku kuma ku ɗauko mota mai baya buɗe, ku zuba min maza mu je kwaso 'yan ta'adda. Da wani hargitsatsen bala'i ya juyo wajen Lawali da ke shirin dukawa ya nuna shi da yatsa ya ce, billahi lazi idan ka doka min ko ka min kukan mara imani sai na tattaka a wajen nan. Bari ka ji, bana kunyar mara kunya ko waye shi. Yadda kake jin kunyar cin amana, yadda baka ji kunyar cin amana ba, ba zan ji kunyar dukan ka ba ko waye kai. Yadda ka iya miƙa wa matarka ragamar rayuwar Mama Hassana, kai za ka bi ta inda ka hau a yau ka je ka kashe ta a yau, ko tana raye ko ba ta raye. Idan ba haka ba in ban shaƙe wuyanka ba har ka daina motsi, ubana, idan ban shaƙe wuyanka a yau har na kashe ka ba, ubana goma. Hau malam mu je, hau. Babur ɗin nan Hamza ya cicciɓi Lawali da ya kasa hawa ya ɗora shi a sama ɗar, sannan ya juya da gudu shi ma ya haye baya, inda sojojin suka cika kamar za su je kamen 'yan fashi. Faɗi yake, ku doka Rangers ɗinku a ƙasa, ku wasa hannuwanku, za mu daki mai laifi, za mu kamo makasa ne. Tabbas, rana ke tar da mutum, ba mutum ne yake tar da rana ba. Da a ce shi ne zai tar da wannan rana irin ta yau, da ƙafafuwansa, da ya rantse da wanda ya busa masa numfashi da ƙafafuwansa zai gudar mata. Sai ga shi yau don ya wulaƙanta kansa ya faɗo a wulaƙance a harhakacas. Mijin 'yarsa ta cikinsa ne ya ɗoro shi a bayan mashin mai tashin sama yake gudun fanfalaki da shi. Gaba ɗaya babbar rigar nan tasa sai da ta busa iska. Hular kansa kuwa sai dai shi da kansa bai san inda ya aje ta ba, ko ta faɗi lokacin da ta sauka daga saman kansa bai sani ba. Ya ga abu, ya ga rana, ya ga ikon Allah. Tun da aka shiga unguwarsa 'yan uba suka miƙe suna zuba masa ido. Bai tabbata bayansa ake son gani ba sai da ya ga masu rakiya suna biyo baya. Da ƙyar ya iya saukowa domin ɗarkowar ɗan nan ya yi ƙasa ya bar shi a saman babur ɗin nan mai dogo-dogo. Da ƙyar ya iya ɗanɗana ƙafarsa ya samu ya sauka. Jikinsa kam ya gama rinewa da rawa. A yanzu ba rawa yake yi ba sai dai wani ƙaiƙayi ƙaiƙayi yake yi masa yanda yake ji kamar ya daɗe bai wanka ba. Kangiwa na gaban sauran sojojin yana musu bayani a nan za su tsaya, su za su shiga da Hamza da shi ya juyo kenan jin Hamza na maimaita abin da Lawali ya faɗa da ƙarfi kamar haka. Kace gidan matan aure ne mu dakata ka fara shiga. Gaskiya kana ruwa malam. Kafin ya ƙaraso sai gani yayi Hamza ya faɗi ya falli ƙeyar Lawali falau irin ta tun da ya iza shi cikin gidan. Har ga Allah sai da ya ji wani tsam marar daɗi sannan ya sake roƙon Allah kan ya rufa masa asiri duniya da ƙiyama. Ya mutu da mutuncinsa. Idan tashin hankali da cin zarafi irin na saka kai uku da son abin duniya ba, me zai kawo hannun Hamza ɗan cikinsa ya talli ƙeyarsa? Ya subhanallah. Sai dai babu abin da zai iya yi akan haka don Lawali na da Dangantaka da matar mahaifinsa. Ba zai yiwu ya hana yaran nan aikinsu ba, domin Lawali fa mai laifi ne, dukkan wasu abubuwan rashin gaskiya sun bayyana tare da shi, idan aka masa sanya tatas za a ga ba daɗi. Da ihu Lawali ya idasa shigewa gidansa yana tangal-tangal, da ƙyar ya isa riƙe kansa ya juyo yana kallon Hamza ya idasa shiga shi ma. Mai gadinsa ne ya taso da sauri yana faɗin, "Kai, wannan wani mara mutunci ne ya biyo Alhaji?" Da ƙarfi Lawali ya ce, "Kai ka isa, kar ka iso, soja ne, Alƙur'an kar ka iso. Yau na ga rana, na haɗu da tashin hankali duniya da ƙiyama, wannan bala'i da me ya kama?" Da ƙarfi Hamza ya ce, "Kai, yi mana shiru, daina haɗa mu da bala'in ƙiyama, ka fara tsayuwa a nan duniya, mu kuwa ba a haɗa mu da mu sai an taka doka. Kai kuwa lange-langa da wata rigarka kamar buhu, ƙaraso mana na taɓa ka, ko menene laifin uban gidanka tare kuke shukawa." Jikin mai gadi ne ya fara rawa, ya kai dubansa kan uban gidan nasa jiki mace ce. "Yau dubu ta cika an kama ƙwayoyi ne Alhaji?" Wani irin zaro ido da Lawali ya yi, kai ka ce idanuwan waje za su faso su fito, yana kallon mai gadin ya ce, "Uban waye yake sayar da ƙwaya? Kai dai an yi wawa mahaukaci wallahi." Hamza ya ringa gaɗa kai ya juya wajen Kan Giwa. Da ya gama sauraron su ya tura shi ma ya shigo gidan ya ja ya tsaya. Ya haɗa hannayensa yana kallon sa ya ce, "Sa kenan dila ne." Kan Giwa ya watsa hannayensa irin ban sani ɗin nan ba. Budurwar ta fito da wani ɗamammen wando a jikinta, ga dukkan alamu daga bacci ta farka, tana ware idanuwanta don ganin mai neman jarabar da ke musu ɗibar albarkar nan a gida. Ta sauke dubanta kan Hamza da ke sanye da kakin soja, sai kuma Kan Giwa da ke tsaye yana kallon su. Hannunta ta kai wajen haɓarta ganin irin zaman da mahaifinta ya yi a bakin hanyar hawa har matattakalar da ke sada ka da babban falon ta ce, "To fa, Abba, yau me ya haɗa ka da soja kuma?" Kan Giwa ya gaɗa kansa yana kai tsaye yana kallon lokacin da Hamza ya ƙarasa ya rage tsayinsa ya jawo ƙafar Lawali ɗaya ya janyo shi daga saman nan. Kawar da kansa ya gefe domin haka kawai sai ya tuno furucin ta a sanye da ta ce, "Mahaifina ne fa." Ihu Lawali ke ta doka yi da ƙarfi, da gudu ‘yarsa ta yi ciki ta faɗa ɗakin mamansa da ke waya da earpiece a kunnenta. Bata jin hayaniyar kowa, bata san abin da ake yi ba. Ta shiga faɗa mata abin da yake faruwa bayan ta bar ta abin kunnen. Sai ta zaro ido ta ɗirko ta fito ita ma a da wani irin sauri tana riƙe zaninta da ke son kubcewa. Da ta tsaya ko ina ba sai kusa da Hamza. Da tsageranci irin na 'yar layi wacce ta shuku da iya shege da aniyar nuna shi da yatsa tana faɗin, "Baka da hankali zaka tardo magidanci kamar Alhaji Lawali ka rinƙa ja masa ƙafa, uban me yayi? Ai ɗan adam na da ‘yanci, akan me za a wulaƙanta mu? Ko me muka yi ai a bakin an ba mu damar yi. Ko me muka yi ai sai a ba mu damar ɗaukar lauya." Bai barta ta ƙarasa ba ya lauya mata wani mahaukacin marin da ya saka ta jan wata muguwar da ta saka ta jan ya ɗin kafin ta riƙe kumatunta ta fasa ihu tana ƙoƙarin direwa. A kausashe Kan Giwa da ya juyo ɓarin nasa ya furta, "Ƙara mata." Wani marin Hamza ya kuma turo ta da shi, yana kallon Kan Giwa da ya tsare shi da ido yana mai masa kallon iya gudun ka kenan. Wannan karan sai da ya ɗora ya ɗire masa wani marin da ta baje ƙasa, ta shiga birgima da ihu yau Lawali ya kawo mata jaraba har gida za a kashe ta. Bel ɗin da Hamza ya kwance ya naɗe a hannunsa ya saka ta zabura daga birgimar, ta tsugunna tana haɗa hannayenta tana rizgar kuka ta ce, "Kawo Allah ka daina duka na, ni kan menene? A satin nan ko kayan kowa ban taɓa ba balle a ce na taɓo na matar soja. Dan Allah me muka yi a faɗa mana sai mu ba da haƙuri ka a kashe mu." Hamza da ke riƙe da ƙugun sai saki wani nishi yana faɗin, "Hassana muke son sanin inda take. Wannan ɗin mijin Nuriya ne. Nuriya tawa 'yar gidan Hassana da kika ce ba 'yata bace ba, mijinta ne shi." Daga matar tasa har Hamza sai da suka sha jinin jikinsu a lokacin da suke kallon Kan Giwa. Tabbas sai yanzu Hamza ya gane dalilin da ya sa Kan Giwa ke ɗan dakatawa da horon Hamza. Ashe uban matarsa ne? To amma ai shi ya shiga uku da ya dagargaje ya janyo ƙafar mutumin nan. Duk da ya san ba abu mai sauƙi ba ne sai fa Kan Giwa ya aikata haka, domin Su shaida ne baban matarsa Dijamila ɗin nan babu irin shegen da baya shukawa don yana uban matansa. Da kansa yake biya yana cewa ai ya isa a bar shi kawai yayi Allah shirye shi, tunda kuwa aka kawo kan wannan akwai matsala ne. Kuma bayan wannan yaushe ya ƙara aure ne? A saninsa matansa biyu, sai budurwa ɗaya Elizabeth. Hassana kuma, wace Hassanar? Ta faɗa tana zaro idanuwanta a kausashe, hankalinta ta sake tashi. Lawali ya rufe hannu yana kawar da kansa ya ce, wace kika daka kafin ki miƙa ta wa? La la kai Allah ka rufe bakinka ka yi man shiru. Na miƙa wata gawa. Ina ce kai ka ce tun da ubanta ya gudu da kuɗin da aka so ka yi mata fashi ya tafi da komai sai gida ya bar mata kuma ka siyar da gidan. Ta haifi ‘'yar da sam ba ta kama da kai ba, ‘yar ka ce ba ‘yarka ba ce ba. Ni kuma na ce idan fa ta samu danginta za su dawo a rufe ka fa. Shi ne ka kore ta, ka kori mai aiki da kanka, ka haɗe su ka Sale ɗaki ɗaya yake ka kai ta ɗakin Sale yake haike mata, daga baya ka ce ya aure ta ya kai ta inda zai kai ta, ko ba a yi haka ba? Ta faɗa da ihu da ya saka shi zaro ido da baki da mamakin sharri irin na mata yana kallon ta ya ce, yanzu ni zaki yi wa wannan ƙarya yau? Ni zaki saka a uku? Duk irin abin da kika rinƙa tunani ina aikatawa kuma da wannan zaki ƙara saka mini. Ashe haka kike? Da kike cewa ko me ya taso kina tare da ni, ashe ƙarya kike? Yau shal a nan kawai har kin fara faɗin haka? Dama ƙarya kike yi? Dama soyayyar ƙarya ce? Cikinta ƙarya ne? Ya faɗa da murya mai raunin gaske irin wacce za ta nuna maka cewa abin ya fara ɗira masa har can ƙasan zuciyarsa. Tana kallon sa ce, ka ga Abban Ihsan, ka daina maganar soyayya a nan gaskiya. Kai fa ka ce mijin ‘yarka ce, duk tsakanin azabtar da za duk tsananin azabarka ba za ta kai tawa ba. Don haka gaskiya ka daina haɗa ni da wannan abin. Shekara kusan 19 a zo yanzu a haɗa ni da wata fitinar da ba zan iya ɗauka ba. A'a, ni ba na ciki. Hamza ya kalli Kangiwa ya ce, sa me zai hana a kirawo sauran ne mu zane su? A zane mu kuma? Don Allah kar ka zane mu, don Allah ka hana a zane mu, har da mahaifin matarka fa. Ta faɗa tana kallon Kangiwa hankali na sake tashi domin a lokacin ta fahimci wane ne, don a ɗazun kwata-kwata bata gane shi ba wallahi. Kangiwa ya maida dubansa kan mai gadi da tun da ya tsuguna kamar ya mace a haka bai ɗago ba. Ya sake kallon sauran baki ɗaya har da budurwar da ya lura a tsayen nan da take kamar farar fatar jikinta ta fi damunta da wulaƙancin da iyayenta ke gani. Don haka ya kalli Hamza a natse ya ce, Hamza, ka kamo waccan ita ma ka fara zane ta kafin ta ƙarasa sauran, a haɗa su kawai. Bari na je na dawo sai mu ga abin da zai samu, ko su ma aka yi kar ka bari, ko su ma suka yi kar ka bari. Ai kam Hamza da wata rawa ya ƙarasa ya ɗauko hannun Ihsan da ta tsala wani uban ihu ta silale a ƙasa tana ja tana baya. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya kinkimo ta ya watsa ta kusan da iyayenta, sannan ya lafta mata belt ɗin nan. Ya mata lafti biyu ya dakata jin abin da take faɗi da bakinta tana riƙe da zanin mahaifiyarta tana ja ita ma tana ja, kuka take tana faɗin, wayyo mama fuskata, kar ya dakar min fuska, kar ya lalata min fuska, wayyo mama, ni kuma ina ruwana da wannan rigimar ne. Bel ɗin nasa ya ajiye ya jijjiɓo daga jikin uwar, ya aniyar riƙe ta da kyau domin wajen da bata so ya lalata ɗin nan zai farauta. Don ya gane me yasa uban gidan nasa ya nemi da a bata da a taɓa yarinyar. Don kuwa cikin biyu ne a yi ɗaya. Idan uwar bata fallasa ainihin abin da yake faruwa ba, to ita 'yar za ta faɗa ne da kanta sanadiyyar kukan 'yar. Ɗaya cak ya falla mata ta saki fitsari a wandon dogon wandon 'yan gayen nata ta nemi sumewa. Muryar kuka ce a ciki take faɗin, wallahi wallahi ko haihuwa ta ba a yi ba da suka aikata wannan abin. Ni dai nakan ji mama na magana da wani ƙaninta a can unguwarsu, takan ce masa kar ya bari ta ji daɗin duniya, ya gana mata azaba da za ta kashe ta. Na sha ji mama na cewa mama matar ma 'yar wulaƙanci ce ta ƙi mutuwa. Kuma akwai lokacin da na tsinci maganar mama da ƙawarta cewa a sume suka fitar da ita, suka shaida ma unguwa ta mutu ne Za su kai ta wajen danginta a rufe ta, daga nan suka bar ta da ita. Kaga Allah ban da ni a ciki su ne. Lawal da zuciyarsa take masa ɗaci sosai ya kalli matarsa ya ce, ashe haka mata suke? Da kin san irin ƙaryar da na sake harhaɗawa da kin kuɓuta da baki faɗi haka ba. Ina ce ke ce kika sake zaunar da ni akan maganar yarinyar nan ba tawa bace ba. Kuma ke kika sake ta har ta ke kika shaƙe ta har ta suma, muka fitar da ita muka kai wa ƙaninki da ke ta'addanci muka bashi ita. Ni dai daga nan ban kuma jin labarin ta ba. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa muni lafiya. Bismillah.